Azar ɗan uwan babansa ne. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, da dukkan mu'minai har zuwa tashin kiyama. Haka ma Annabi Nuhu yayi mana addu'a shi ma, rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid zalimina illa tabara. Nan a cikin malamai akwai waɗanda suke hana sadaka ranar 3 in an mutu, suna hanawa a yi sadaka ranar 3, ranar 7, ranar 40. Waɗansu kuma suna yi sadakan ranar 3, ranar 7, ranar 40, har ma ranar shekara. To sai aka tambayi su masu hanawan, suka ce ai bidi'a ne, bidi'a ne a ayyana ranar 3 a yi sadaka, a ayyana ranar 7 a yi sadaka, a ayyana ranar 40 a yi sadaka, a ayyana ranar shekara a yi sadaka, ai bidi'a ne. To Allah da ikonsa, manyan malaman Kano waɗanda suke salgawa ba sa yadda a yi sadaka ran 3 ko ran 7 ko ran 40 ko ranar shekara. To mutanen Ghana kuma, malaman Ghana suna tare da Madabawa, su suna yin sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40 har na shekara. Kazan sai Allah ya tara su a Kaula ƙarƙashin malami da shi ne Shehu Ibrahim Kaula. Sai suka je suka yi tambaya, suka yi tambaya, ko waɗanne suka faɗi hujjarsu. Da suka gama, Shehu ya ce magana ai a addini, magana Allah da maganan Annabi ta ƙare. In dai sauran magana ta zama ta malamai, an baka dama ka bi duk wanda ka ga dama. Maganan Allah da maganan Annabi shine addini, amma maganan malamai zaɓi duk wanda ka ga dama ka goyi bayansa. To ni kuma sai in ce to bari in yi lauya. Shi ni inda nake maganar nan, ni ba na yin sadakan 3 ko sadakan 7 ko sadakan 40, amma in an kira ni zan je, in waɗansu sun yi sun kira ni zan je. Lauyan shi ne, shin kam an yadda mutum an masa mutuwa ya yi wa mamacinsa sadaka da addu'a ko ba yadda ba? An yadda? Kamar yaushe ke ne kamata? A ko lokaci? To waye ce banda 3, banda 7, banda 40? Tun da kana karanta Qur'ani dai kullum zaka ji magana Annabi Ibrahim, rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kullum kana karanta Qur'ani kana ce Allah ya ji kanka, ya ji kan iyayenka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya roki Allah har ran ta shi haka Annabi Nuhu. Saboda haka ba a sa rana banda 3, banda 7, banda 40 ba. Idan masu 3 da 7 da 40 sun yi bidiya sun ayyana, ai masu hanawa ma ba sunna suka yi ba kenan, tunda ba hana ba. Ba dai hadisin da ya hana a yi sadaka ranar 3 ko ranar 7 ko ranar 40. Yau mai goma hisab. Bismillah.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. يا رسول الله كي حقولي، كي حقولي. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Wannan azzalumai kafirai sharrin da suke maka na baƙaƙen maganganu da mugun tasarrufi tsakaninka da su, da ƙaryatawa da canja maka suna sahirun majnunun kahinun, duk kai haƙuri ya Rasulullahi. Wannan azzalumai kar kai zamanin ko Allah ya bar su ne ba zai kama su ba. A Allah baya rafkana, bai bar su ba, yana kallon su, ya ajiye musu ranar kamu ne. Wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yuwakhiru, iyaka dai ya jinkirta kowannen su liyawmin tashkhasu fi al-absar, sai ranar gwagwalewan ido, ranar tashin kiyama ido zai gwagwale, ido ya fito fili wuru-wuru, mutum ya rasa abin da ake, me ake yi ne, zuciya ce kamar za ta mutu ta ga me ake yi ne. Liyawmin tashkhasu fi al-absar.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم Wa afidatu hawa, ido ya gwaggwale, an daga kai, mudi'ina ana sauri, mudi'ina ila da ana sauri a je matattara, an fito daga kabari za a je matattara. Mudi'ina suna sauri, mu'udi'i ru'usihim sun daga kansu, la yartaddu ilayhim tarfuhum, idon su baya yin ƙasa, ya gwaggwale sai sama yake kallo, baya kiftawa. La yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum, a lokacin zukatansu ba komai ciki sai tsoro, cikin zuciyar ba komai sai tsoro.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
La yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Wa anzir an-nasa yawma yatihim al-azab wa yaqulu, fidda mutane gaba ɗaya, an aike ka zuwa ga mutane gaba ɗaya, ka fidda ku minan zulumat, daga dubban kafirci da zalunci da son zuciya zuwa ga hasken musulunci da imani. To yanzu da wajen ƙarshen surar kuma za mu sake gaya maka, wa anzirin nasa, ka gargaɗi mutane, ba ce wa anzir maka kamar sauran manzanni ba, wa anzirin nasa, ba anzir maka kamar sauran mutane ba, a ka gargaɗi mutane ya Rasulullah. Yawma yatimul azabu, akwai rana fa, ranar tashin kiyama, ranar da azaba za ta zo kuru-kuru ana ganin ta, har wanda ba za ta shafa ba ma sai ya ganta kuru-kuru, yana ce nafsi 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 nafsi. Annabi ne kada yake ce ummati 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 ummati. Wa anzirin nasa yawma yatimul azabu wa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Wato wannan gwaggwa da ido kenan na farko na wurin mutuwa, ce rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, ka jinkirta mana mu koma duniya, za mu amsa kiranka, za mu manzanninka, duk abin da suka faɗa za mu musu, ba kamar da qalat rusuluhum fillahi shak, suna shakkan ma Allah, suna shakkan ma maganan Allah, ba haka ba ne, za su koma za su yi aiki mai kyau. Akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka, za mu amsa kiranka, wa nattabi rusula, za mu bi manzanni, mu yi duk abin da suka ce mana. Wa law tara zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dil qawl yaqulu kullun, in dai in wannan lokacin yayi sai su zo suna cewa a mai da mu duniya, in an mai da mu duniya ba za mu sake yin kafirci ba, wallahi ba za mu sake yin kafirci ba, za mu amsa kiran manzanni, mu aikata duk abin da aka ce mu aikata. Ce ina maganar duniya ai ta ƙare, an riga an naɗe gada tsakaninku da duniya, ba wurin komawa duniya, ba komawa duniya. Wa anzirin nasu yawma yatihim azabu wa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi rusul. Allah ya awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ai ko riga kun yi rantsuwa tun daga duniya, kun ce a sawa'un alaina aw ajzina am sabar, sun ce sawa'un alaina aw azta am lam takun min wa'izina, masu wa'azi ko su yi wa'azi ko kar su yi wa'azi, ba za ku bar matsayin ku ba, ba za ku canja matsayin ku ba, ba haka ka faɗa ba, ko kun ce ma in kun mutu ba za ku sake tashi ba, shikenan kun rube a cikin kabari ba daman tashi ba, kun faɗi haka ba, gashi an tashi din. Wasakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين Lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Kuma kun je kun ga gidajen kafirai, birin mu'attalatin wa qasrin mashid. A wurin tafiyan ku zuwa Sham kuna ganin gidajen Samudawa wanda muka halakar da su, gidajensu masu kyau, gidajen duwatsu. Kun bi ta gidajensu, kun bi ta gidajen Annabi Lutu, kun ga inda muka yi muka kifar da garinsu. Ai in za ku je Yaman kuma kuna ganin yadda muka yi da Adawa, yadda muka halakar da garinsu. Ai kun riga kun na gaya muku kuma yadda kuke yanzu nan na kin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saba masa. Wadancan da muka halakar su ma annabawa ne suka yi musu gargaɗi, suka yi karɓan wa'azi, shi yasa muka halakar da su, muka halakar da su. To kuma wannan halakar tana zake muku, gashi har kun zo lahira da kuke karyatawa ɗin nan. Malakum min zawal. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. Kuma kun gani da idon ku yaya muka yi da Adawa, ga garurukan su nan sun zama kango. Ya muka yi da Samudawa, ga gidajen su nan sun zama kango. Ya muka yi da mutanen Annabi Lutu, ga garin su mun kibe yana wari har gaba da gobe. Duk kun gani. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Mun buga musu misalai iri iri yadda in kuna da hankali da za ku karɓi maganar manzanni don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kada abin da ya samu wancan, misal ma asaba qawma Nuhi na qawma Hud na qawma Salih, abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih da Annabi Nuhu kar ya same ku. Wa darabna lakum al-amsal.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wal makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum tazula minhu al-jibal. Ya Rasulullah, kai haƙuri, an fil ruwaidan, ka ƙyale min su a hankali, za ka kamun da zan yi musu a gaban ka, zan kama su in kashe maka katti 70, in ɗaure maka katti 70. Daga baya ka dawo ka shigo garin nan lafiya lau, ba wani mai murya sai kai, ba wani mai iko sai kai, kowa ya sunkuyar da kai yana jin tsoro kar ka ce da aka kashe su. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Wa gar makaru makarahu, ba irin makircin da ba su shirya maka ba, su shiga nan su yi shawara a kashe shi, a ɗaure shi, a kore shi, ba irin shawara mi muguwa wanda ba su yi maka wa ya Rasulullah. Wa inda Allah ya makaru, duk shawarwari da suke yi na makircin da za su shirya maka, suna da su da makircin duk gaba ke da suna hannun Allah ne, Allah kuma yana tare da kai. Wa inda Allah ya makaru wa in kana makaru tazula min jibal, kai ko da makircin su ya kai da ƙarfi yadda zai tura duwatsu don ƙarfinsa, ba za su iya yi komai da kai ba ya Rasulullahi. Wa inda Allah makru wa in kana makru tazula minhu aljibal, ko da makircin zai samu ƙarfin da zai iya tura duwatsu, ba za su iya yin komai ba. Wala hiqul makru sai illa bi ahli, mugun tanadi ba zai dawo kan kowa ba sai kan wanda ya yi shi. A nan kuma akwai wata kissa da ake kawowa, wa in kana makru tazula minhu aljibal, an ce akwai wani gari wanda in abu ya turnike za a je rantsuwa a gane mai ƙarya da mai gaskiya. To in an je wajen dutse ne za a je, in an yi rantsuwa sai a miƙa hannu a kama dutsen. Idan mutum yana da gaskiya sai ya ɗage hannunsa, in ba da gaskiya sai dutsen ya kama hannu. Ana cikin wannan hali ya zama ɗabi'a gare su, sai wata mace mijinta in zai tafi wurin aiki sai ya kulle ta, komi yana cikin gidan, ya je ya ini wurin aikinsa, da yamma ya dawo. To a tana leƙe, tana leƙe, sai ta ga wani saurayi yana wucewa, sai ta kira shi ta taga jiman. Sai ya zo, ce da Allah duba kwaɗon ƙofar gidan nan, ka je ka yiwo mana mabuɗi irinsa, ka zo ka buɗe, ina so yi wani sha'ani da kai. Mijina in ya tafi tun sai bai dawowa sai da yamma. Shi kiran saurayi sai ya je ya nemo wanda zai masa mabuɗin wannan irin kwado, ya aka samu kuwa. Sai ya zo ya buɗe kwado. To yana shiga, in ya gama abin da yake yi sai ya fito ya kulle kamar da. Idan miji ya tafi gobe ma sai ya zo ya haka, jibi ma sai ya haka. To abun ikon Allah, ittaqu firasatal mu'min fa inna yanzuru bi nurillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kiyaye Sha'anin mumini shi ba da hasken Allah yake kallo, yana da ganewa, wata irin ganewa wanda da hasken Allah yake kallo. Sai Allah ya jefa wa mijin shakka akwai wani abin da yake faruwa da matarsa. Rannan sai ya ce mata, ni dai hankali na bai kwanta ba. Hankalin ka bai kwanta ba na menene? Ina jin dai wani abu kan ban yarda da shi ba nan gidan. Menene to? Wai wani abun tashi zan yi fita sama in je waje, ko wani zai tashi ta sama ne ya zo ya same ni, ka kulle ni ka tafi. To menene kuma kake shakka da ni? Ni da hankali na bai kwanta ba. Ana jayayya, ana cewa abu ya kai so, mu je mu yi rantsuwa, mu je mu yi rantsuwa, mu je mu yi rantsuwa. Allah, Allah tona asirin mai ƙarya. Shikenan saurayi da ya zo aka yi lalata aka gama, ce to asirin mu fa ya kusan tonuwa, za mu je rantsuwa, mun sa rana, rana kaza za mu je rantsuwa. Abinda nake so, ka ɗauki jaki, lokacin jaki shine taksi, ka ɗauki jaki ka je wurin da jakuna masu ɗaukar mutane, idan na ganka ba zan hau jakin kowa ba sai jakinka, ko muna tafiya zan rikice maza maza ka zan faɗo sai ka rungume ni, zan rikice kamar zan faɗo maza maza ka rungume ni, saboda mu samu mafita. Shikenan aka zo ranar, sai aka je wurin hawan jaki zuwa wurin rantsuwa, sai ga saurayi da jaki, sai mata ce ni wannan jakin da ke son hau. Shikenan hau mu tafi. Sun hau suna tafiya, ana tafiya sai mata ta rikice haka, ta rikice maza maza mai jaki, lafiya lafiya, sai ya rungume ta, lafiya tana lafiya, yana rungume da ita, lafiya mai gida me yasa matar ta ka ba ta lafiya ne? To da kyar dai aka samu lafiya, aka isa wurin rantsuwa. Da aka je wajen rantsuwa sai ta ce Allah Ubangiji na, zan yi rantsuwa kai mijina banda kai da mai jakin nan ba wanda ya taɓa runguma na, kuma kai ma kaga lokacin da ya rungume ni. Shikenan sai wannan rantsuwa ta miƙa hannu sai dutse ruga guje, sai dutse ruga guje gudu. A ya zai yi? Wai ya tsaya ya yi yaya, ya ce tana da gaskiya ko ya ce ba ta da gaskiya? Sai dutse ruga guje. Shi ne aka ce wa in kana makru tazula minhu aljibal, ko da makircin su ya ga irin na matan nan wanda dutse in ya ga ta miƙa hannu rugawa zai a guje. Inna kaida kunna azim. Mata in sun yi wani abu gidan manzon Allah, manzon Allah kan ce an tunna sahibu Yusuf, ku ne mutanen Annabi Yusuf ne wanda Allah ke ce inna kaida kunna azim, inna kaida shaytani kana da'ifa. Kaidin shaytan mai rauni ne, amma kaidin mata Allah ce yana da girma.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يا رسول الله كيف kar kai tsammanin fa dan jinkirin da aka ba su an ƙyale su ne. A'a, Allah baya saba wa alkawarin da ya da manzonsa da manzanninsa. Kowa ma in Allah ya alkawari da shi ba sabawa, inna Allah la yukhlifu al-mi'ada, balle manzanninsa, balle Annabi Muhammad da kansa. Fala tasibanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, kar kai tsammanin Allah yana saba wa alkawarin da ya yi wa manzansa. Kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. Allah ya riga ya tabbatar cewa da shi da manzanninsa su ne masu rinjaye, su ne masu nasara. Ya faɗa da yawa cikin Alkur'ani cewa kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz wa inna jundana lahumul ghalibun ala inna hizballahi humul ghalibun da sauransu. Allah baya canja wannan alkawari cewa inna fatana laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah zai maka nasara ya Rasulullah. Wani za ka gani da idonka a cikin rayuwarka, wani ranar fatu Makkata da wani ranar Badar. Aha. Inna Allah, ka san Allah azizun mabuwayi ne, zuntiƙami mai mummunan kamu ne ga wanda suka yi masa laifi ba su tuba ba.
يوم تبدل الأرض غير الأرض
al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Shin yaushe ne ne za a yi tashin kiyama din ne? Rana mai ban tsoron nan, ran da ido zai gwaggwale, zuciya ta ba komai a cikinta. Yaushe ne ne ne? Ki yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja wannan ƙasar a kawo wata, a canja wannan sammai a kawo waɗansu. Wato wasamawatu madwiyatun bi yaminihi wal ardu jami'an qabdatuhu was samawatu madwiyatun bi yaminihi. Ubangiji subhanahu wataala zai nade sammai ya riƙe su, kuma ya danke kasai, a bar fili, babu alamun nasuti, ba alamun malakuti, ba alamun jabaruti. Daga alamun lahut shi kenan, inda ake samun wuni guda yana daidai da shekara 50,000, fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Inda ake samun rani da damana, dare da rana, nan inda muke an riga an nade. Inda ake samun haske da rayuka na annuri an riga an nade. Inda ake samun asrarai an riga an nade. To a nan ne ranan da Allah ya nade sammai ya riƙe, ya nade kasai ya riƙe. Yau mutu badar ghayrar ardi was samawat wa barazu lillahi wahidil qahhar. Dukkan mutane sun fito gaba ɗaya sun amsa kiran Allah alwahidi guda ɗaya, alqahhari mai rinjaye.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. Sai ka ga miyagun mutane a wannan rana an ɗaure kowa da shaiɗaninsa, ko kuma an ɗaure kowa da abokin sabon Allahnsa. An ɗaure kowa, za a ga mutane a ɗaure. A'udhu billahi. Saboda haka ai tanadin wannan rana jama'a, mu tuba wa Allah, mu daina sabon Allah, mu tuba wa Allah, mu ba da farillan Allah, mu tuba wa Allah, mu yi istighfari, mu yi salatin annabi, mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mana a wurin Allah, mu faɗi la ilaha illallah, mu wanke zuciyoyinmu saboda mu samu daman tsoron Allah. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. An daddaure su a safar, wato an daddaure mutane da abokan shirkansu, ko kuma da dodanninsu, ko da shaidanunsu. Wato kafa tana ɗaure, shi ne asfar, wato ɗaurin kafa shi ne asfar. Can kuma ɗaurin wuya kuma ana wuya ana kiransa ukumi, cewa zai ya ta ni idan suke kuka, ma aka ne anni maliya halaka anni sultaniya, dukiyar da na yi ta a duniya bata amfani da komai ba, gashi yanzu za a sa ni a wuta. Mulkin da na samu a duniya bai amfani da komai ba, gashi yanzu za a sa ni a wuta. Suna ƙara suna ihu, domin su ne shugabannin da za su haɗa mutane da shaiɗan. Wato idan an kawo wani abu na bautan Allah, idan masu kuɗi sun ƙi, sarakuna sun ƙi, to masu mabiyansu ba za su iya yi ba. Idan za ka yi, sai mai kuɗi ya ce, wallahi in dai ka yadda kai wannan abu, to ni da kai ko sadaka ko taimako ko bashi ko rance ko mi na taimako babu tsakanina da kai. Shi ga sai ya ji tsoro, sai ya bar gaskiya ya bi ƙarya. To basarake kuma zai ce, duk abin da ka sani zan yi maka, in dai baka yi min yadda nake so ba, kai yadda ba na so, duk abin da baka tsammani zan yi maka, zan sa a yi maka. Sai ya ji tsoro. Saboda haka in sun je, su ne manyan mutane a lahira, manyan mutane suka hana a bauta wa Allah masu kuɗi, manyan mutane suka hana a bauta wa Allah masu mulki. Sai ka ji suna ce, ma an gani anni maliya halaka anni sultaniya, dukiya ta bata amfani da komai ba, gashi zan shiga wuta. Halaka anni sultaniya, mulki na ya ce a banza, ya halaka, gani bai amfane ni ba, zan shiga wuta. Sai Allah ce, khuzu, kama shi, faghullu, ku daure shi, ku kama shi, ku kama shi, khuzu, ku kama shi, faghullu, ku sa masa ukumi, summa jahima sallu, Summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku, ku ɗaure shi da rigar da wanda yake mai saɓi 70,000. Wato jikin mutane a lahira ba ƙanƙana na irin na duniya ba ne, manya-manya ne jikuna, manya-manya ne jikuna. Saboda haka a yi dabara tun ana duniya mu kauce wa irin waɗannan abubuwa duka. Kamar yadda ake faɗa kullum fa, Alƙur'ani yana magana da mu ne masu sauran rayuwa. Wanda suka mutu an gama da su, sun je sun tadda abin da aka faɗa musu. Wanda ba su zo ba ko ba su zo ba, mu yanzu da mu ake yin magana. Kowa ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya tsaya ya bauta wa Allah, kar yadda da wani shaidanin mutum ko shaidanin aljani ya ɓadda shi, ya raba shi da Allah, ya raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a yarda a komo ana ihu a lahira, ma aghna anni maliya, halaka anni sultani, a ce khuzuhu fa ghullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku fala tahsabanna la mukrifa wa rusula yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar sarabiluhum. To masu shiga ɗariƙa, zan gaya muku sharadi. Ɗariƙar Tijjaniya da sauran ɗariƙun waliyai, Allah bai ce kowane musulmi ya yi a dole ba, a'a, ya ce fa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Hanya ce da za a ɗauka zuwa ga Allah Ubangiji sai wanda ya sa kansa. Ma'ana in ka sa kanka to sai ta zama dole gare ka. Abin da ya sa aka ce hanya ce zuwa ga Allah Ubangiji, saboda abin da ya raba ka da fadan Annabi sallallahu alaihi wasallama zunubinka. Da ka karɓi ɗariƙa, abin za a fara gaya maka istighfari. Da ka istighfari ɗari, zunubi ya tafi, ka rabu da shi gaba ɗaya. Ko guda ɗaya ne istighfari zai tafi da zunubi komai yawansa, balle ka yi har guda 100. Daga nan ka rabu da zunubinka kenan, ka fita cikin zunubi. Sai ya ce ka yi salatin Annabi don ka tare wajen Annabi. Daga ka yi salatin Annabi 100, ka tare wajen Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ruhinka yana wajen ruhinsa. Daga nan sai ka ji Annabi ya tura ka wajen Allah, kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka rabu da zunubi, ka rabu da kowa, ka koma wajen Annabi, Annabi ya kai ka wajen Allah. Amfanin ɗariƙar kina ma ba dole bace, faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila. Da wani wajibi ne Allah ba zai ce faman sha'a ba, a sai ka ga dama. To Allah ne yake kiran ka, amma ba za ka ga daman ba, me zai hana ka ganin dama? Allah nake yana kira ka zo wajensa. Shi Ar-Rahmanur Rahim ɗin nan, Ghafurur Rahim ɗin nan yake kiran ka zo wajensa. Amma sai ka ga dama, me zai hana ba za ka ga dama ba? Ka zo akwai maka istighfari ka rabu da zunubinka wanda zai cece ka a lahira. A sa ka yi salatin Annabi wanda zai haɗa ka da Annabi, ka samu kowane irin gata. Annabi ya tura ka wajen Allah, ka huta kenan. Allah ce ranar lahira rana ce mai ban tsoro, ba ta da magani sai mutum ya tare wajen Allah tun bai mutu ba. Zalika al-yawmul haqq wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. To in ka yi istighfar, bayan ka ba da farillai, ka yi istighfari, ka rabu da zunubinka, ka yi salati, ka haɗu da Annabi, ka yi la ilaha illallah, ya haɗa ka da Annabi, ya haɗa ka da Allah, shikenan mutuwa ta same ka wajen Allah, tashin duniya same ka wajen Allah, komai ya same ka wajen Allah, shikenan. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun kenan. To ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, da Allah ya so su ya girmama su. Amma da yake ziyara bara ce, ba za mu fita da gidan Shehu mu Shehu Tijjani mu je gidan wani wali muna bara ba, mun fi haka. Sannan kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a in an samu, domin wanda baya kulawa da sallah ba musulmin kirki ba ne. Sannan kuma girmama iyaye da musu biyayya, wanda baya girmama iyayensa mutumin kirki ba mutumin kirki ba ne. Allah yana kiran jabbaran shaqiyyan, jabbaran asiya. Sannan kulawa da jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, sannan ba a shan taba, sannan ƙara tsoron Allah. Duk wanda ya karɓi wannan sharadi, duk inda yake, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani in ya karɓi wannan sharaɗi, ya je ya koya masa yadda ake, ko ban samu hannunsa na kama ba. Fatiha. Wanda suke ciki kuma an jaddada musu.
Alhamdulillah, sai addu'a kun lokaci ya
To Allah ji gamu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah saka su mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatan mu, Allah biya bukatan mu. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatan mu, Allah biya bukatan mu. Marasa lafiyar mu, Allah ba su lafiya. Masu
Amin. Fatiha da salatul
Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya ji musulmi maza da mata.
Amin.
Allah ya kiyaye musulmi maza, Allah ya ji musulmi maza da mata raye da matattu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Amin.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.
آمين.
سلام على المرسلين.
الفاتحة.
طيف سرى أم أن ركبي ييمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon sarki radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سرابيلهم من قطران فتغشى وجوههم النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك.
Bihi liya'lamu annama huwa ilahun wahid wa liyadhakkara ulul albab. Wannan Alqur'ani, musamman wannan sura da muka karanto muku, muka ce an saukar da Qur'ani ne wa annabi litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, don ya fidda mutane duhun kafirci da zalunci da fasikanci, ya shigar da mutane hasken annuri, musulunci da imani da ayyuka masu kyau. Wannan Alqur'ani bala'un, wato sanarwa ne da sadarwa da isarwa linnas, zuwa ga dukkan mutane. Wa yunzaru bihi, domin mutane su gargaɗu, a gargaɗe su, tunda Allah ya gaya wa annabi: wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab wa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Wannan littafi ya ba da sanarwa kuma ya isa da sanarwarsa linnas, ga mutane. Wa yunzaru bihi, ga mutane su gargaɗu da ayoyi na gargaɗi da suke cikin wannan littafi, da ayoyi na albishir da suke cikin wannan littafi, an yi bayani an isar. Bayyana kuma don mutane san annama huwa ilahun wahidun, sai Allah Ubangiji guda ɗaya ne. Wal yadhakkara ulul albab, don kuma mutane masu hankali, masu kyakkyawan hankali, yadhakkara, su wa'azantu, su masu kyakkyawan hankali.
سورة الحجر مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Wannan sura da za mu shiga yanzu ana kiran suratul Hijr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita gaba ɗaya, duka gaba ɗaya ana kiran ta suratul Hijr. Saboda ana ambaton mala'ikar zuwa samun hijir mursalina a cikin surar, sai ta aka sa mata wannan suna. Sa suna wa sura abu ne manzo Allah yake gaya wa mutane su wannan karatu a sa cikin surar da ake ambaton abu kaza a cikin ta. Daga nan ta samu suna kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Wannan sura ita ma ta fara da waɗannan haruffa wanda ake sa su a farko da surori. Tana fara da alif lam ra. Alif Allah ya san abin da yake nufi da shi. Lam Allah ya san abin da yake nufi da shi. Ra Allah ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Wanda kuma da sun ta yi maganganu a kansu. Babban fasara su ne Allah a'lamu bi zalika. Tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi da za mu karanta cikin wannan sura ko kuma ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, ayatul kitabi, ayoyin Alƙur'ani ne. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin, ayoyin littafin nan ne Alƙur'ani, wa Qur'anin mubin, ayoyin wannan Alƙur'ani. Sa masa waɗannan sunaye guda biyu a haɗa su wuri ɗaya haka, saboda in an ce kitab, wannan littafi ya haɗa dukkan littattafai, ayoyin Ummul kitabi ne, ya haɗa dukkan littattafai. Wa Qur'ani mubin, an ce Qur'an kuma abun karantawa, sunan wannan Alƙur'ani shi ne Qur'an. Ba a kiran wani littafi da wannan suna sai shi kadai. Kowane littafi ana kiran kitab. Sai aka tambaya kitab ɗin nan wani irin kitab ne? Littafi ne wanda ya sauka daga Allah, ko littafi ne wanda malamai suka yi, littafi na musulmi ne, littafi ne wanda ba na musulmi ne? Kitab ya haɗa dukkan littattafai. Kowane irin littafi dai, Alƙur'ani ya tattara dukkan bayanan kowane littafi yana cikinsa. Wa Qur'ani kuma ya ce wanda wannan suna Qur'ani mubin. Ko Qur'ani ɗin nan, ko sadara ɗaya ta Alƙur'ani take rubuce takarda, da za a ɗaga su wani ayatul Alƙur'ani ne. Amma dukkan sa gaba ɗaya kiransa Alƙur'ani, wato abin karantawa, mubini mai yin bayani.
ربما يود الذين كفروا لو
Law kanu muslimina, ina ma da suna musulmi. Yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wato kafirai da yawa za su yi burin cewa ina ma su musulmi ne a wurare da yawa, a lokacin da yawa. Idan kafiri ya je yaƙi, aka karya yaƙin su, aka taimaki musulmi, kafiri zai ce ina ma su musulmi ne. Idan ya zo mutuwa ya ga mala'ikun azaba, aka gaya masa abin da yake gabansa, abin da ya jawo masa kuma kafirci ne ya jawo masa, sai ya buri ina ma da shi musulmi ne. Idan ya shiga kabari, an tambaye shi Allah, an tambaye shi annabi, ya rasa faɗi, an masa duka, sai ya buri ina ma da shi musulmi ne, ya huta da wannan azaba. Idan an tashi an je ranar kiyama, musulmi an shigar da mu aljanna, Allah ya sa da mu, su kuma kafirai an shigar da su wuta. To akwai musulmi da Allah da ikonsa ya sa suka yi sabon Allah a duniya ba su tuba ba, domin wuta ba yi ta don a kona musulmi ne ba, واتقوا النار التي أعدت للكافرين. Ya ku musulmi, ku ji tsoron wutar da ban yi ta domin ku ba, na yi ta don wanda suke kafirce mini, ke kafirce wa annabawa ne, ba domin ku na yi ta ba. Amma idan aka yi tarko don a kama gafiya, ɗan akuya in ya taka zai kamu. Idan musulmi sun yi kuskure, sun yi sabon Allah, ba su tuba ba, to shi kenan sun je lahira za a kai su wuta a wanke wannan zunubai, Allah ya kiyaye mu zuwa wuta, albarka na sallallahu. To in sun shiga wuta, kafirai sai su ta cewa, to ai da kun je ku musulmi ku yan aljanna ne, kafirai su ne yan wuta, to ga shi yanzu da ku da kafirai duka, sai su ce da ku da mu duka mun zo wutar. To in wannan buri ya yi yawa, sai Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi gaba ɗaya a fitar da duk wanda ya fi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da aikinsa ya baci, amma la ilaha illallah tana nan, sai a fitar shi da tauhidin nan nasa, an abu da su gaba ɗaya, sai kafirai su bar su kawai a cikin wuta, sai su yi burin ina ma su da musulmi ne su ma yadda aka wuce musulmi a wuta, su ma a fitar su daga wutar. Allah ya kiyaye.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Ya Rasulullah, ذرهم, ƙyale su, ƙyale kafirai, za su yi rayuwa ne irin ta dabbobi, kamar yadda dabbobi suke cin abinci, haka suke cin abinci, yadda dabbobi suke shan ruwa su yi barbara, haka suke, ba abin da ya dame su illa rayuwar duniya. ذرهم, ƙyale su, يأكلوا ويتمتعوا, su ci abinci, ويتمتعوا, ɗan ji daɗin duniya, فسوف, da sannu, يعلمون, za su san ƙarshen lamarin. Wato kafirai su suna cin abinci kamar yadda dabbobi suke cin abinci, suna shan ruwa yadda dabbobi suke shan ruwa, suna yin barbara yadda dabbobi suke yin barbara, fitsarin su ma kamar yadda dabbobi suke a tsaye, su ma a tsaye suke yin fitsari. To ƙyale su, يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل, buri ya ja hankalin su, ya mantar da su akwai Allah, ya mantar da su akwai lahira. Alhamdulillah. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. Kyale su, da sannu za su san ƙarshen lamari. فسوف, sannu, يعلمون, za su san ƙarshen lamari. Al'amalu a nan buri, buri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce buri shine rahama ga al'ummata. Yace ba don buri ba, wato tsammanin samun wani abu a gaba shi ne ake kiransa buri. Ce ba don buri ba da uwa za ta yi renon ɗanta, ta yi ta shan wahala, ta kwana ba bacci, ta yi ta wahala da shi, ba don buri ba da ba za ta yi wannan ba. Amma tana burin wannan ɗan zai girma, zai amfane ta, shi yasa take wahala da shi, tana jin daɗin samunsa. Wanda bata samu kuma tana roƙon Allah, ita ma Allah ya ba ta ta samu. To wannan burin shine rahama, wanda wannan burin ne haka dabbobi ma suke kiyaye 'ya'yansu don su samu 'ya'yansu girma. Kuma buri shine dalilin da yasa mutane suke yin saran daji, su yi shuka, su yi noma don buri. Ba don masu irin wannan hankalin ba, da duniya ba za ta rayu ba. Da dukkan mutane sun tashi sun zama ba ruwansu da komai sai Allah saboda hankalinsu, to da ba za ta rayu ba, saboda burin ne yasa mutane suke samun rayuwa. Masu buri suka sari daji su shuka dawa, su shuka masara, su shuka shinkafa, mu mu samu saboda burin nasu. Masu buri ne suke kiwon dabbobi don saboda burinsu su samu amfani. Da kowa ya zama ba ya da buri irin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin Usama bin Zaid ya yi ciniki, amma sai bayan wata guda zai biya. Ya ce inna Usama ta da zu amali, amma su Usama da dogon buri ake. Yanzu ka yi ciniki amma ka yi alkawari sai wata guda za ka biya, ka san za ka rayu har zuwa wata guda ɗin. Ni ba in na rufe ido na ba zan ɗebe tsammanin zan mutu kamun na buɗe ba. In na buɗe ido na ba zan yi tsammanin kamun na rufe idon mutuwa ba za ta same ni ba. In na sa abinci a bakina kamun na haɗiye, bai ɗebe tsammanin mutuwa za ta same ni. Ya mutum zai yi ciniki har wata guda, ka san za ka rayu har wata guda ne? To saboda buri ne ya sa mutane suke rayuwa cikin jin daɗi. Amma burin da ba shi da kyau ɗin, ka mance da Allah, ka mance da azabar Allah, ka mance da ni'imomin Allah, ka mance da abin da ake kiransa lahira. Kai kana burin duniya dai, duniya dai, kai maza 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 kai ƙoƙari ka samu keke. In ka samu keke, maza maza ka samu babur. In ka samu babur, maza maza ka samu kwanciyar mota ka saya. In ka samu, maza maza kana burin ka samu sabuwa, kana burin ka tara kuɗi, kana burin ka yi mulki, kana burin ka gina gidaje, kana burin gida ɗaya naka, ɗaki ɗaya naka ba za ka iya cika shi ba. Akan gadon ma ba za ka iya cika shi ba, amma kana da gidaje da yawa saboda buri. To a ƙarƙashin wannan burin naka sai mutane su samu wurin kwana saboda gidajen da ka tara. Ka burinka ya amfani mutane. Abin da ake tsoro dai, kada buri ya mantar da kai lahira, kada buri ya mantar da kai Allah, kada buri ya mantar da kai hisabi da hukuma. Abin da ba a so kenan. In mutum ya zama haka, ya zama fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Idan mutum ya zama haka, ya zama mutumin da kenan ba ruwansa da lahira, farin cikinsa duniya, bakin cikinsa duniya, kwanciyar hankalinsa duniya, tashi hankalinsa duniya, bai san ma wata lahira balle ya neme ta. To wannan ne ba a so. Dama dama ka zama minan nasi man wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kana yin duniya, kana son duniya, kana neman lahira, kana aikin lahira. A to shine ake so aƙalla kenan. Aksar kuma ka zama daga neman aljanna ka zarce ka tashi neman yardan Allah. Abin da ake so kenan. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimu al-amalu. Al'amalu buri ya ɗauke musu hankali su mance da Allah da addini, to shine ba a so. Bar kafurai su yi ta yin haka, fa saboda sanu ya alamuna za su san mummunan ƙarshen da za su gamu da shi ranar mutuwa ko cikin kabari ko wurin tashin kiyama.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Yan shekaru guda 13 ne kawai za ka zauna kana haƙuri. Za mu tashe ka daga wannan gari mu mai da kai Madina. In ka zauna shekara 2, za ka zo ka kakkashe waɗannan manyan kafirai a Badar 70, mu ɗaure maka mutum manya-manya mutane 70. Daga ƙarshe mu danka maka ma garin gaba ɗaya, ya zama ma duk duniya gaba ɗaya sahabban ka sai sun mallake ta. Kuma an yi haka din, ba Kisra tana hannun Sayyidina Umaru, ba Rum tana hannun Sayyidina Umaru. Duk alƙaryar da kake ji mun halakar da kafirai ɗin nan, mun riga mun rubuta musu lokacin halakar ne, sai lokacin halakar yayi mu halakar da su. Komai kafircin su, komai taurin kansu, ba za mu halakar da su sai lokacin da muka ɗiba musu ɗin nan yayi. Ma arsalna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Kowace alƙaryar da muka halakar ɗin nan, to tana da ajali rubutacce a cikin littafin ma'lumun sananne a wurin mu, sai lokacin yayi muke halakar da su. Kai haƙuri kaɗan, shekara 13 za ka yi kana wahala da su, da kuma Madina kai shekara 2, daga nan za mu karya maka su, don kama komai hannunka.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kowace al'umman da muka ɗiba mata lokacin harakar da ita ɗin nan, in lokaci yayi, wato ba za ta ƙetare lokacin ba, kuma ba za mu halakar da ita kamun lokacin ba. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Al'umman nan ba za ta riga ajalinta kamun ajalinta halaka ba, wa ma yastakhirun, kuma za a jinkirta musu bayan ajalin ya cika ba. Haka al'umma take, haka kowane rai yake, yana da lokacin mutuwarsa. In lokacin yayi zai mutu, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وقالوا, kafiran Makka sun ce, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, ya kai wannan mutum da kake cewa an saukar maka da littafi Alqur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, Alqur'ani kenan da kake da'awar an saukar maka da Alqur'ani, innaka, suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, majnunun, wai ba shi da hankali. A'udhu billahi da kafirai. Dama idan hankalin mutum ya kasa hankalin mutane, sai a ce masa mahaukaci. Idan hankalin mutum ya ƙetare hankalin mutane, in ya yi magana sai a ce masa mahaukaci. Ai kana ganin yaro yana yawo tsirara bai damu ba, saboda hankalinsa bai hau ba tukuna, bai hau ya tada inda hankalin mutane yake ba. Yana yawo tsirara bai damu ba, saboda hankalinsa bai riga ya hawo ba. Idan kuma hankalinsa ya hau ya wuce na mutane, to in ya yi magana fa sai a ce masa mahaukaci. Yanzu da muke magana akan masu neman duniya ita kadai, da masu neman duniya da lahira, da masu neman yardan Allah, da masu neman Allah gaba ɗaya. To kowaɗanne in kai musu magana fiye da hankalinsu, kowa ya magana ta wuce hankalin mutane, mutane suna ganin maganar nan na hauka ne, don hankalinsu bai je wurin ba balle ya kama. Tunda hankalinsu bai kama ba, suna tsammanin wai shi mai maganar ne mahaukaci, alhali ko su ne mahaukata, saboda hankalinsu bai hau ya zo inda maganar take ba. Kamar yadda Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Wannan mutum da aka ce wai manzon ku ne da, to wannan mutum mahaukaci ne. Saboda haka kafiran Makka ma suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake hankalinsa ya wuce hankalin kowa ma, to in sun yi magana sai ce magana mahaukaci ne.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Da kace kai manzon Allah ne, Allah yana saukar maka da littafi, ka zo mana da mala'iku mana, mala'iku su wuce gaban ka suna ce gafaran ku ga manzon Allah nan, gafaran ku ga manzon Allah nan, ko suna raka ka gaba da ba hankali ga manzon Allah nan, ka zo da mala'iku su faɗi haka mana, in kunta min sadiqina, idan magana ka gaskiya ne, Allah ne ya aiko ka, ya haɗo ka da mala'iku su zo su yi mana bayani.
ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma tanazzalu mala'ikatu illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Saukan mala'iku a wurin mutanen kirki alheri ne, amma saukan mala'iku a wurin mutanen banza ai ba alheri ba ne. Fa qala allazina kafaru lawla unzila al mala'ikatu aw nara rabbana wa qad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma lil mujrimin. Ai kafiri ko mugun mutum da ya ga mala'ika ran nan ba kwana a duniya. Walau tare idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alaysa azabal huni ma kuntum taquluna la ilaha illa al-haq wa kuntum an ayati tastakbirun. Ranan da mugu ko kafiri zai mutu, mala'iku za su sauka ya gansu kuru-kuru da idonsa.
Suna riƙe da kulaki abun duka, ko ba burga suke yi ba, da gaske suke yi har su ɗauke ransa. Kuma mumini ran da zai mutu, mutumin kirki, shi ma zai ga mala'iku, amma da surar ƴan adam zai gansu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mala'iku za su saka gaba ɗaya duk su cika wuri, kyawawa a cikin surar kyawawan mutane da tufafi masu kyau, su cika wuri, shi kadai marar lafiya yake ganin su, ba wanda yake ganin su sai shi, shi kadai. Suna ce masa, Allah takhafu wa la tahzanu, kar ka ji tsoro, za ka mutu amma kar ka ji tsoro, kuma kar ka yi baƙin cikin barin iyalanka. Jama'a ka wanda suke gaba sun fi waɗannan, annabi yana gabanka, dukkan annaba suna gabanka, dukkan waliyai suna gabanka, dukkan salihan bayin Allah suna gabanka, iyayenka ma ai sun mutu suna gabanka. Kar ka damu, Allah ya shirya maka masauki mai kyau wanda sarakuna ma ba su da iko su yi irinsa balle attajirai. Mun zo ne mu maka albishir. To sai ya dube su, ya dube su, ya rasa wanda ya gane a cikin su gaba ɗaya. Sai ni abin da yake damuna, ni kun san ni, kuna mun magana, ni ban san ku, ban taɓa ganin ku ba. Sai ai mu mala'iku ne ba mutane ba. Duk lokacin da kake bautan Allah, to muna nan tare da kai, muna roƙa maka Allah, Allah ya maka gafara, Allah ya karɓe ka. Yau mun fito kuru kuru ne ka ga mu don za ka mutu, kuma za mu riƙa ɗebe maka kewa. To mumini kenan zai ga mala'iku. Mugu kuwa, walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut, in lokacin magagin mutuwa ya same shi, sai ya ga mala'iku da abun ban tsoro da abun duka a cikin mummunan hali. Misalin wannan, kamar sojoji in za su je ɗaurin aure ko za su je suna da riguna masu kyau irin na mutane, amma in an ce har mugun abu ne, to sai ga kula kai da wani muzurai da waɗansu riguna masu ban tsoro, ko su ɗin ne irin su ne. Saboda haka ai ganin mala'iku ba alheri ba ne wajen mugun mutum, in ji Allah.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da gaske ne da kuke cewa ya ayyuhal ladzina nuzila alayhi dhikru, ai gaskiya ne in ji Allah, mu ne muka saukar masa da Alqur'ani, ba abun ba'a ba ne. Gaskiya ne, mu ne muka saukar masa da wannan Alqur'ani. Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kuma za mu ci gaba da kiyaye masa wannan littafin da muka saukar masa da shi. Littattafan zamanin da, Allah ya danka kiwonsu a hannun malamansu, mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada'a. Su malaman ne aka danka musu kiwon littafin, shi yasa suke samun dama su yi ƙari, su yi rage, su canja kalmomi, su shigar da abin da suke so cikin littafin. Dama ba a hannun Allah Allah ya bar su ba, a hannun malamai ya bar su. Amma mu littafin mu yana nan a hannun Allah da ya saukar da shi, kuma shi zai ci gaba da kiyaye shi. Sai ga yaro ƙarami masanin Qur'ani, ko babansa ko malaminsa da ya ɓata wani wasu, a ba ba haka ba ne, nan da nan sai gyara masa, ba zai bashi ba, saboda kiyaye Alqur'ani ne. Haka kuma in alaramma ya ɓata karatu, almajiri sai alaramma, alaramma ba haka ba ne, nan da nan sai ya gyara, ba zai ga don girman sa ya bari ya ɓata Qur'ani ya bashi ya wuce ba, saboda kiyaye Alqur'ani. Saboda haka Allah yake kiyaye wannan Alqur'ani da 'yan adam su haddace shi. Babu littafi wanda Allah ya girmama kamar littafin da Allah ya baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba mutumin da Allah ya girmama shi cikin dukkan halitta kamar shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da babban abu mai daraja ake ba mutum mai daraja sallallahu alaihi wasallam. Babu littafi wanda za a samu shafinsa ya kai 700, amma yaro mai shekara 7 ya haddace yana karantawa sai Alkur'ani shi kadai. Kuma shi ne kadai babban littafin da yake a duniya, duk garin da ka je za ka ji shi, za ka gan shi, tare da kawo da ba su yarda da shi ba, amma dukkan garurukan duniya ita buɗe gidajen rediyo za ka ji ana karanta Qur'ani, a dole su suna jin sa. Ko ba littafi mai sauƙin samu a duniya kamar Alƙur'ani, ba littafi mai sauƙin haddacewa kamar Alƙur'ani. Shi wannan Alƙur'ani Allah shi ya saukar da shi, shi zai ci gaba da kiyaye shi, ba dama waɗansu ɓata shi a ƙyale su. Inna nahnu nazzalna dhikra Wa inna lahu lahafizun, mu ne za mu ci gaba da kiyaye shi, in ji Allah.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Manzo Allah sallallahu ya ce wanda ya haddace Alqur'ani, iyayensa ko arna ne, Allah zai ba su sauƙin azaba, ba kamar sauran ɗan arna ɗan uwansa ba. In kuma musulmi ne, Allah a ranar lahira zai musu ado da uwar mahaddaci da ubansa, duk za a musu ado a filin kiyama saboda haddace Qur'ani na ɗansu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku a cikin al'ummata wanda ya koyi Alqur'ani yana koyar da shi shine fiyayye cikin al'ummata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada yaƙi, ya danka tuta a hannun Balansare ya shugabanci yaƙin. Kazan sai wani ya zo, sai Annabi ya karɓi tutar sai ya miƙa wani, sai ce ya Rasulullahi, an ji mini wani mugun labari ne, bayan an naɗa ni kuma aka karɓi tuta aka ba wannan. Ya ce a saboda ya fi ka sanin Alkur'ani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce ya ummun nas aqra'uhum likitabillah, afdaluhum wa aqra'uhum likitabillah, fa idza kanu fil qur'ani sawa, fil kitabi sawa, fa aktharu akhdhan lis-sunnah, wa idza kanu fis sunnati sawa fa aqdamu hijra. Kin jagoran musulmi wanda zai shugabance su da limanci da kowane lamari mahaddacin Alqur'ani. Komi wato bid'a ne kuke gani ana gabatar da mutane da sunan gado. A musulunci kam wato Muhammadiyatun la Hiraqliyatun, gadon Annabi Muhammadu ne, ba gadon Hirqal. Wato sarautar Rum da sarautar Kaisar ɗa ne yake gadon uba, amma musulunci ba haka ba ne. Wanda ya fi sanin Alƙur'ani da addini shine shugaba a cikin musulunci. Saboda haka ne da Annabi ya bar duniya, Abubakar aka danƙa wa wannan al'umma. Ta wannan hanyar ne ma aka gane shi Abubakar ma mahaddaci ne kamar sauran mahaddatan sahabbai. Bayan Abubakar yana da ‘ya'ya, ba a naɗa ɗansa ya gaje shi ba, sai aka naɗa Umaru shi ya gaje shi. Bayan Umaru, shi Umaru da ya rasu yana da ‘ya'ya manya, musamman Abdullahi bin Umar, yana daga cikin manyan sahabbai, ba a naɗa shi ba, sai aka naɗa Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu ba ma tambayi ko yana da ‘ya'ya manya ko ba shi su ba, aka naɗa Sayyidina Ali. To kullum shi Alƙur'anin nan, kamar yadda manzo Allah ke cewa Alqur'anu muqaddamu, Alqur'ani shine abin gabatarwa. Saboda haka a girmama Alqur'ani, a girmama Alqur'ani. Duk wanda ya girmama Alqur'ani, ranar da Annabi zai ban kwana da mutane, ranar da ciwon sa ya tsanani, ran Alhamis, sai gari ya rude, ko ina kan mutane kake gani suna zaune suna kuka, ko ina da ko ina cikin titunan Madina. Da Annabi ya ji labari ya ce Allah ɗaure min kaina, a taitaye ni in je hawan mimbari, a kira min dukkan mutane, ina kiran kowa da kowa, ina kiran kowa da kowa. Sannan aka taitaye shi ya je ya hau mimbari ya zauna, ya ce ina kiran kowa da kowa. Aka taru, aka cika masallaci, aka cika gefen masallaci. Sai ya huɗuba, ya gode wa Allah, ya yi wa Allah kirari, ya yi wa kansa salati da shi da annaba yan uwansa. Ya ce jama'a, na ji abin da kuke ciki, ko ina ana ganin mutane suna kuka, wai suna tsoron annabinsu zai mutu. A annabawan mutane sun mutu, ku annabinku ba zai mutu ba? Annabawan mutane sun mutu, ku annabinku ba zai mutu ba? To zan muku wasiya, ku yi riko da malamai na, danga ku hannun malamai mahaddata Alƙur'ani, su ne suka haddace abin da Allah ya aiko ni da shi. Wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni, wanda ya girmama su ya girmama ni, wanda ya wulakantar da su ya wulakantar da ni. Kuma na haɗa ku da malaman ilimin addini, su ne suke yin bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi. Wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni, wanda ya girmama su ya girmama ni, wanda ya wulakantar da su ya wulakantar da ni. Sannan ya ci gaba da bayanin bayi ne, mata ne, duk ya ci gaba da yin bayani. In Ya magana kan Allahumma hal ballagtu, Allah ne na isar da aika. Saboda haka mu girmama Alqur'ani nan, mu girmama hadda Alqur'ani, kar mu zama daga cikin mutanen da suke rena Alqur'ani, suna cewa mahaddaci ai kaset na mahaddisin Alqur'ani kaset. Allah ya ce su ne zaɓaɓɓun bayin Allah, kaga ai mahaddacin Qur'ani kaset na, ba haka ba ne ko kaɗan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan littafi na Allah, a wurin Allah sifofinsa ne, a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa ce, a wurin mu musulmi littafin mu ne na aqidan mu, na addini, na tauhidi, littafin mu ne na koyar da komai na addini, littafin mu ne na magani, littafin mu ne na addu'a, littafin mu ne na kowane irin ilimi. Ma farradna fil kitabi shay. Saboda haka wannan littafi yana da girma, yana da daraja a wurin Allah, kuma yana da daraja a wurin masu imani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Ya Rasulullah, yadda muka aiko ka wajen waɗannan mutanen Makka, haka muka aiki manzanni a cikin jama'un mutanen da.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kuma kamar yadda waɗannan kafiran Maka suke maka wargi, suke yi maka maganganu na banza na wargi, ya yi wa da zuzila da zikiru innaka lamajnun. To haka manzannin na aiko su ma, illa qalu sahirun majnun atawasaw bi. Ko yaushe wani aiki manzo sai an faɗa masa wani mugun magana, mai sihiri ne, mahaukaci ne, sai ka ce sun wa kafirai sun wa juna wasiya. Kullum Allah ya aiko manzo, ku ce masa mai sihiri ko mahaukaci. Illa kanu bihi yastahzi'una. Kowane manzo na aiko cikin jama'an da suka wuce, sun mai da shi yadda kafirai suka mai da kai nan, suna istihza'i, suna wargi da shi.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Wannan irin kafirci da taurin kai, haka da ikon muke cusa shi a zuciyar miyagun mutane, haka suke wa annabawansu. Kowane annabi aka aiko sai kafirai miyagu sun faɗa masa irin wannan muguwar magana, illa qalu sahirun aw majnun.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
La yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Ba za su yi imani da annabin ba, ba za su yi imani da abin da annabin ya faɗa ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin. Ai na riga na gaya maka kissar kafiran Annabi Nuhu da Annabi Nuhu, kissar kafiran Annabi Hudu da Annabi Hudu, haka kafiran Annabi Salihu da Annabi, kowanne ai na gaya maka. Wa qad khalat sunnatul awwalin, haka abin yake tafiya.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء لظلوا فيه يعرجون.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا. Duk abubuwan da suke nema, mala'iku su zo ne ko a taso Kusayyu ya zo ya ba su labari, kakansu ya ba su labari, a tashe daga lahira, a yi mujizan Annabi Isa, a tashi kakansu ya zo ya ba su labari. Wannan abubuwan ko da mun yi su, wala wannan nazzalna ilayhim mala'ikata wa kallamahum al-mauti wa hasharna lahum kulli shay'in qibalan ma kanu yu'minu illa insha Allah. Da za mu tattara mu dukkan mala'iku su zo duniya su ce musu Annabi Muhammadu annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sannan mu tayar da dukkan matattu su yi shaida su Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Kai kowane amma ya zo ya shaida kai annabin Allah ne, ai ba za su iya yin imani ba sai na yarda, in ji Allah. Saboda haka ne ma ya tun sun laka nabi sadu kazalika nazuhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bi wa qad khalat sunnatul awwalin wa law fatahna alaihim baban min as-sama'i. Da za mu buɗa musu ma ƙofar saman su da kansu suka hawa suna gani. Ku zo ku tambayi mala'iku, ba sai sun sauko, ku ku hau ku tambaye su. La zallu fi yarujun, suka zama suna hawa sama suna tadda mala'iku su tambaye su cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To ko mun yi musu haka sai su ce ai sihiri aka yi musu.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Laqalu innama sukkirat absaruna Lalle da sun ce sukkirat absaruna, ai mana rufa ido ne, ai mana rufa ido ne, idon mu aka rufe aka nuna mana abin da ba shi ba muka gani shi ne. To da su ke bal nahnu qawmun mashuruna, mu dai mutane wanda aka yi musu sihiri, sihiri aka yi mana. Da an buɗe musu sama suna hawa suna tadda mala'iku don su tambaye su labarin manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna hawa suna tambaya, sai ce ai sihiri aka yi musu, an musu rufa ido ne.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. Hakika wannan saman da muka ce ko ita muka buɗe kafirai suna hawa suna ganin mala'iku suna tambaye su labarinka, gaskiya muka halicci sama muka sa mata kawa da waɗannan taurari musamman burji 12 nan. Wa zayyanaha, ita sama muka ƙawata ta, muka yi mata ado ita sama da waɗannan taurari linnazirina, saboda masu kallo in dare yayi duk inda ka sa idonka a sama sai ga taurari suna kyalkyali sun yi mata ado. Wa zayyanaha linnazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, kuma muka kiyaye wannan saman daga shaydanu abin jefewa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo duniya ba, aljanu sukan hau, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su je sama suna jin labari a wajen mala'iku, labarin abin da zai faru. Idan sun sabo kalima ɗaya ta gaskiya, sai su dawo su je wajen bokaye su jefa musu kalimar, su haɗa musu da ƙarya da yawa. Kalmar gaskiya guda ɗaya, kalmomin ƙarya da yawa, bokaye su yi ta faɗa, su yi boka ya san gaibu, boka ya san abin da zai faru. Saboda ɗan guda ɗayan nan, daga ran da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka koro su gaba ɗaya. Wa inna lamasna as-samaa wa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' wa yastami ila najid shihaban rasada. Daga nan aka koro ka su ainihin aljannun saboda a share sama, tsakanin sama da ƙasa ya zama ƙofa ce ta wahayi, babu sauran shaidanci. Tun daga lokacin shaidanu ba sa hawa sama irin yadda suke yi da. Hafiznaha min kulli shaidanin rajim. Idan shaidan ya hau kamar yadda ya saba da, sai a jefe shi da bawon taurarin nan ya zama wuta, a jefe su da wannan wutar.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Illa man istaraqa sama fa atba'ahu shihabun mubin. Kamar waɗanda, sai dai waɗanda suka saba hawa suna nemo labari ɗin nan, da ya hau sai a jefo shi da bakin wuta bayyananne ya ƙona shi. Daga nan sai ka ji suna kuka suna cewa ba san abin da ya faru ba. Wa inna lamasna sama fa wajadnaha muli'at harasan. Mu mun hau sama mun je inda muke zama ɗin nan mu samu labari, sai muka samu an sa masu gadi, masu jifan mutane, ba mu san abin da ya faru ba. Inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada rabbuhum rashadan. Ba mu san abin da ya faru ba, ko Allah ne yake nufin wani abu da wannan ƙasa, ko na shirya ko na wani abu, mu sani ba. To daga lokacin ba sa hawa sama ne, illa man istaraqa sama, sai wanda suke sato ji na mala'iku, fa atba'ahu shihabun mubin, a biyar da shi da bakin wuta na tauraro.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
والأرض مددناها.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Yadda muka sa sama muka ƙawata ta da taurari, haka muka shimfiɗe ƙasa muka yalwata ta, muka yi muku gonaki da ƙorami, Walar da madannaha wa alqaina fiha rawasiya, da muka shimfiɗe ƙasar, muka kawo duwatsu muka daddanne ƙasar kai don kar ta motsi da mutane, a daddanne ta da duwatsu don kar ta yi mutane motsi. Walar da madannaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. A kan ƙasar ne idan ruwan sama ya zo ya sauka muke tsirar da dukkan abubuwan da ake aunawa da sikeli, ko ake aunawa da mudu, ko ake aunawa da kasawa. To duk dai daga wannan ƙasar da muke samu abincinku da na dabbobinku, kulli shay'in mawzun.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. A bayan ƙasar nan ne in muka saukar da ruwanmu ya zo ya tsira muku da abincinku da kayan aunawa wanda za a auna a ajiye da wanda za a auna a ci. Sannan dukkan abincinku dai gaba ɗaya na ƙwayoyi ne, na ganyaye ne, na saiwoyi ne, duk dai daga wannan ƙasar muke fitar muku da su. Wa man lastum lahu biraziqina, ko ku samu rayuwa kuma dabbobin ku samu rayuwa. Wato dabbobin mutane da bayin mutane duk gabaki ɗaya Allah ne yake ciyar da su. In abu naka ne ya kamata ka zama kai ne kake ciyar da shi, amma masu shanu ba sa iya ciyar da shanunsu, sai su kora su kai dajin Allah su ci ciyawan Allah, su yi ganyayen Allah, amma kuma dabbobin su ce nasu ne, amma Allah ne ke ciyar musu da su. Wa man lastum lahu biraziqin, da ku da waɗanda wanda ba ku, dabbobinku, mata'an lakum wa li'an'amikum, wanda ba ku ne kuke ciyar da su ba, Allah ne. To duk dai gaba ke da ƙasar ce ta kuke fitar muku da abincinku da dabbobinku.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba wai abin da muka ambata na sama da taurari ko ƙasa da duwatsunta da teku-tekunta da ƙoraminta da abin da yake cikin da gaba ɗaya, ba su kadai ba, san lokacin da zai zo ɗin. Ita halitta gaba ɗayanta da babu ita. Allah shi kadai, ba sama ba sammai ba kasai ba duniya ba lahira ba mutane ba aljanu ba mala'iku ba komi ba kowa sai Allah shi kadai. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shine na farko wanda farkonsa ba shi da farko, shine na ƙarshe wanda ƙarshensa ba ya da ƙarshe, shine a bayyane wanda ba abin da ya isa ya rufe shi, shine a ɓoye wanda ba irin da ya isa ya gan shi. Yana kirari, yana kirari, yana ce: kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhi fa bi arafuni. Ina nan ban halicci komai ba, da na so a sanni sai na halicci halitta, sai na nuna mata sani na, sai ta sanni, da ni aka sanni. Ina ke kiransa kanziya, kanzi ruwiya da kanziya. Ubangiji tabaraka ta'ala ya san zai yi halitta, amma bai yi ta ba. Tunda bai yi ta ba, babu ita kenan. Amma cikin iliminsa tana nan, babu ita a waje, babu ita cikin samuwa, amma cikin iliminsa tana nan, domin iliminsa kadimi ne, mai wanzuwa ne, ba abin da yake faɗowa sabo a cikin iliminsa, komi yana sane da shi. To yanzu ma ita halitta ba ita, babu ita, amma shi ya san zai yi ta, tana nan kunshe cikin babu a cikin iliminsa. Domin ilimin Allah ya tattari abin da aka yi da abin da ba a yi ba, da abin da za a yi da abin da ba za a yi ba, ko menene yana cikin ilimin Allah. Ba komai ba halitta ba a yi ba tukuna. To shikenan, da lokacin yin halittan ya yi, abin da ya fara yi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ci gaba da yin, aka ci gaba da yin halitta.
Misalin wannan cewa ba halitta, babu ita, amma shi masa Allah masani ya san tana nan, zai yi ta, ya san lokacin da zai bayyana ta, ya san lokacin da zai kashe kowa, ya san lokacin da za a tada matattu, ya san komai da komai. Misalin sa, ɗan ƙaramin misali, kamar kana da fili, ka je wajen architect mai zane, ka ce masa ina da fili, faɗinsa kaza, tsawonsa kaza, abin da nake so a gina mini kaza da kaza da kaza da kaza. Tun daga faɗin filin nan, shi architect ya soma ganin, ya ga filin, amma kuna zaune da shi a wannan wurin, ya ga filin a cikin zuciyarsa. To kana lissafin abin da kake so na shi ya riga ya zana. Kamun ka gama magana ka ya gama zanen gidan, ya gama komai da komai, da tagogi da ƙofofi da komai, ya riga ya gama. Yadda ka gaya masa nan, shi ya riga ya rubuta, tabbatar a cikin zuciyarsa, kamar ma yana ganin ya yi ginin ya gama shi architect. Ba za a ga wani alamar samun ginin ba sai ya ɗauki alƙalami ya soma zane. Da ya soma zanen gidan, shi architect ya zana ya gama, to shine farkon a ga alamar za a yi gida. To yadda ya miƙa wa birkila, birkila ba zai saba yadda ya gani a takardar nan ba, yadda takardar ba ta saba ga yadda mai fili ya faɗa ba. So shi a wurin shi architect ɗin ya riga ba ya gama ginin shi kam, ba komai da komai, ya riga ya gama gini da fenti da rufi da komai, har ma akwai itatuwa sun tsiro ga suna zazzaye, shi yana gani. To in ya miƙa wa shi architect ya miƙa birkila, yadda birkila ke gani a takardar na hai, haka zai yi shi ya gama, ya zama daidai da yadda architect ya faɗa ya rubuta, daidai da yadda mai fili ya faɗa ya nuna, sai abin ya zama gashi ya bayyana. Amma lokacin da mai fili da architect suke magana, babu wannan gidan, babu wannan gini, amma su a wurinsu yana nan a zuciyar mai fili, yana nan a zuciyar architect da aka gaya wa. To haka halitta take a wurin Allah, tana nan amma babu ita, don ba fito da ita ba tukuna. Daga iliminsa sai ta fito wajen irada. Idan ta zo wajen irada, ilimi ya gaya wa irada ga abin da ake so a yi, irada ta nuna yadda za a yi. In ta gama abin da za a yi, ta miƙa wa kudura, wanda ba za a yi ba a riƙe, ta riƙe ita mashi'a, irada. In ta miƙa wa kudura, wato an zo wurin zartarwa kenan, kudura ta karɓa, sai ta ga wani lokaci ne za a zartar da wannan abu. In ta gani in lokacin ya sai a zartar. Haka da rayuwarmu da mutuwarmu da tashin kiyama da an riga an gama tuni, sai dai lokaci ya yi kowa a nuna masa. Kamar dai an riga an gama ɗaukan abu a cikin faifai, in an sa talabijin ne za a gani, amma wanda aka ɗauka tare da shi ya riga ya gani ya sani, amma wanda bai sani ba sai an sa masa ya gani a talabijin ne zai gane. Da haka dukkan komai jaffal qalam, Allah ya riga ya yi komai ya gama, sai dai lokacin fitansa ya yi a sa mana faifai mu gani ko mu ji. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komai yana wurin mu in ji Allah, kowane abu taskarsa na wurin mu. Wa ma nunazzilu, ba za mu saukar da shi ba, illa bi qadarin, sai abin da na kaddara, na gwargwada a cikin kudurata, ma'lumin, sananne a wurina, in ji Allah.
Alhamdulillah, kuma sai tambayoyi.
Ha?
Ce lokacin na sai tambaya.
Bismillah.
Alhamdulillah. Wannan takarda ya fito daga almajiran makarantar shehi da ke Bamako. Suna tambayar shehi, sun ce wai wani malami ya ce idan mutum ya tashi da asuba, idan mutum ya tashi da asuba, ya fara cin sahur, sai aka yi kiran salatu.
Na? To. To. Ha?
Mutum ne ya tashi da asuba, ya fara cin sahur, sai aka yi kiran salatu.
Na foje ko na gaskiya?
Na gaskiya.
A na gaskiya kan ba shi. Na foje ne ba kai ta cin abincinka. Sai na gaskiya yi yi.
To shi ne suka, wai malamin ya ce mutum zai ci gaba da cin abinci.
Za ka cika abinci ma na fojere din ne, wanda da ba a san shi ba sai yanzu. Shi ne na fojere.
Tambaya ta biyu, akan lahu. Wani ne ke tambayan cewa mutum ne ya shuka taba, sai ya cire ya sayar, da ya sayar da Nan sai ya ɗauki kuɗin ya sayi ragon layya. Shin wai yayi layya da ragon layyan tashi ta yi?
Bari, ka ce mutum ne ya shuka taba.
Na'am.
Da ya sai da taban sai ya sayi ragon lahiya.
Na'am.
Ragon lahiyan ya yi?
Na'am.
Saboda an saye shi ne da kuɗin taba.
Na'am.
Taba kuma ba kyau.
Na'am.
To ai ko giya ya sayar ya sayi ragon lahiya, lahiyan dai ai an ce ta riga ta yi. Kamar yadda ko ɓarawo ne ya samu kuɗi ya je haji, hajin ta yi, ko da yake mala'iku suna ce masa ƙaryanka, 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 ai hajin da a musulunce a shari'a hajin ta yi, kuma kuɗin da ya sa ta za a yi masa hukunci akan satan da ya yi.
Zuwa ga maulanmu, tambaya ta uku, mai tambaya na cewa yana so a yi ƙarin bayani game da salatu tasbihi da kuma lokacin da ya kamata a yi ta.
Salatu tasbihi, Abbas abin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo wajensa da firgita, a firgice. Sai annabi ce, lafiya babana, lafiya ce? Ya Rasulullah, na tuna yadda muke a zamanin da lokacin da Allah bai kawo ka ba, ka bani wani abu wanda zan yi mai sa a gafarta mu dukkan laifukansa. Alhali ku annabi ya riga ya faɗa al-islam duk ma qabla, duk abin da kai ba musulmi ba, in kai ka musulunta an riga rushe shi. Amma duk da haka hankalinsa bai kwanta ba, sai annabi ya koya masa raka'o'i guda huɗu: kai kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta wani abu bayan Fatiha, ko sura ko ayoyi, sannan ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar sau 15. Kai ruku, kai tasbih ruku, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar sau 10. Ka dago sami Allah liman hamidah rabbana wa lakal hamdu. Kana tsaye ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar sau 10. Sannan ka yi sujjada, in ka yi tasbih sujjada ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar sau 10. Ka dago ka zauna ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sau 10. Ka sake sujjada, in ka yi tasbih sujjada ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sau 10. In ka dago kar ka miƙe, daga dagowanka sai ka dakata, sai ka faɗi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sau 10, sannan ka miƙe. In ka miƙe karanta Fatiha da sura ko da ayoyi, to a tsaye dai sai ka karanta 15, kowane canji kuma goma goma za ka yi. Amma in a tsaye ne bayan Fatiha da sura 15 ne. In ko wani canji ne to sai ka sa guda guda 10 kan kowane canji ka canja. Sannan annabi ya ce masa kai ƙoƙari kai wannan sallah ko da sau ɗaya a rana, ko sau ɗaya a mako, ko sau ɗaya a wata, ko sau ɗaya a shekara, ko sau ɗaya a rayuwa, Allah zai gafarta maka zunubinka na farko da na ƙarshe, kuma zai gafarta zunubinka manya da ƙanana, na ɓoye da na bayyane, na ganganci da na kuskure, duk Allah zai gafarta maka. Kowane lokacin da nafila ta halatta za a yi su, kowane lokacin da nafila ta halatta za a yi su. Inda daddare ne in an yi raka biyu sai a yi sallama, inda rana ne sai an yi tahiyya an tashi sai a karo guda biyu. Kuma ko an yi sallama da ranar ba ta ɓaci ba, ko ba a yi sallama ba da daren ba ta ɓaci ba.
Sai Malam Abdullahi ya kawo sadakar Qur'anai.
Allah sa ka rayu.
Sai addu'a kuma.
Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah gyara lamarin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saukar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, saukar da albarka. Masu neman addu'a wurin Allah biya bukatun mu da bukatun su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد
آمين.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
طيف سرى أم أن ركبي ييمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازن سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon suratul Ali ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shaykhul Islam Sheikh Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأرسلنا الرياح لواقحا وأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. Ubangiji yana ƙidaya mana ni'imomin da ya yi mana, yana cewa arsalnar riyaha, mu ne muka saki iska, wato iska na rahama sai a kawo shi da jam'i a ce iskoki. Iska ta rahama, iska iri takwas ne, akwai na azaba guda huɗu, akwai na rahama guda huɗu. To yawanci in za a ambaci na rahaman sai a kawo shi da jam'i a ce riyaha. In ko na azaban ne aka ɗauko sai su gurɗu su zama guda ɗaya ce rihal aqim, rihin sarsarin. Wa arsalna, mun sako arriyaha, iska, lawaqiha, masu yin barbara wa itatuwa da ganyaye da abin shukawa da kowane abu. Wa yadda kilili yake amfani wajen dabino, to wannan iskar haka take amfani wa dukkan abubuwan shuka da take kawo ta barbara, sannan a samu daidaituwa da gyaruwa.